Abubuwan da ba zai iya aikatawa ba, musamman ma dai a ce mutuwan iyalai gaba ɗaya kuma lokaci guda. Wanda ga yadda Mai Nasara ya buge da shan giya, sai ku gyara zama. Kuma tabbas ana so a jona wa Mai Nasara Bala Ja'u. Tabbas fa labarin Al'amin Mai Nasara labari ne wanda zai ƙara dagula wa al'umma lissafi. Tabbas zai shirin fin Labari Na kusan kullum dai ƙara tusa al'umma yake ƙara shiga zukatan al'umma. Yasa dai muke so da ku gyara zama domin jin sharhi da kuma kallon cikakken bidiyon, wanda kuma yau muke sa ran za a sako muku shi. Shirin Labari Na fim ne wanda ya yi suna matuƙa, wanda aka akalla aka ɗiba kusan sama da shekaru kusan 4 ana fafatawa cikin shirin fim ɗin Labari Na. Da tun labarin ya faru asali da su Gazali Miko da su Sumayya. Daga bisani kuma labari ya ci gaba har lokacin da Mahmud ya zo ya bayyana a labarin su Sumayya kenan. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, shi ma dai wato Lukman ya zo ya sake bayyana, duk da Farisdo ya riga da ya riƙe guri kuma yana ci gaba da dagula gurare. Haka dai labarin ya ci gaba da tafiya tun a Labari Na kashi na farko har lokacin da Sumayya da ƙarshe ta haɗu da Sarkin Waƙa ta buge da waƙa. Daga bisani ta yi suna a duniya yadda ko ina aka ji sai ka ji ana maganar ta. Da ƙarshe dai Farisdo ya ci gaba da ƙara tada hazo, yayin da shine dai ya zama jarumin cikin shirin Labari Na na wancan lokacin. Amma kuma daga bisani Raba Gardama ya fito ya dagula masa lissafi, duk da dai Farisdo ya kasance cikakken jarumi namiji kuma mai takama da kuɗi, amma hakan bai sa Raba Gardama ya gigita masa lissafi ba, domin tun bai haɗu da Raba Gardama ba ya ji gaba ɗaya ma kamar ya fara sarewa akan lamarin Raba Gardama. Ita ma dai karan kanta Sumayya abin Raba Gardama ya ci tara, yayin da ita ma karan kanta ta fara gigicewa kan lamarin Raba Gardama. Sai dai idan ba ku manta ba, a gurin da wancan labarin Sumayya da Farisdo da kuma Raba Gardama ya tsaya, a daidai lokacin da an nuna Farisdo dai dole dole sai dai haƙura da Sumayya ya garzaya Turai domin a je a masa aikin ƙwaƙwalwa. Ita kuma Sumayya dai tun ta nuna ba ta son Raba Gardama, daga ƙarshe kuma ta faɗa cikin tsundum cikin kogin soyayya da Raba Gardama, wanda daga bisani har aka turo iyaye aka sanya ranar aure. Ana cikin ɗaurin aure ne dai, a nan ne dai aka tsaya a labarin su Sumayya da kuma Firisdo tare da Raba Gardama, wanda al'umma suka fara cece kuce, wanda har aka fara tunanin cewa ba fa lallai ba ne sabon shirin Labari Na da aka sake shiga a cikin Labari Na zai kai wancan na baya daɗi da kuma matuƙar al'umma su suna kafar so su ƙara gani. Sai kawai kwatsam shahararren darakta Malam Aminu Saira ya buzuro da labarin Jamila Mai Kuɗi, wato dai Mai Dala, ya buzuro da labarin Alhaji Faruk da kuma Alhaji Lawan da shi kuma Alamin ɗan tasha, wanda dai ya fito a talaka fito matsiyaci da ₦1,000 ma karan kanta wuya take bashi. Sanadiyan talaucin da ya masa katutu, talauci ya masa kakayi na ECS, akan ma ya sa har ya rasa soyayya tasa ta farko, wato Jamila, wanda Alhaji Lawan ya fito ya ringa nuna mata dala da kuma farare, wanda nan take dai tuni aka sauya baya aka nuna musu cewa tabbas fa kuɗi na iya siyan komai, yayin da ita kuma talauci a wannan ɓangaren ba ta yi tasiri ba. Ana dai ana tafiya, ana tafiya, kwatsam kuma sai ita Maryam ta nuna kan cewa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin, duk da irin talaucin da ke damunsa da kuma tsiyar da yake ciki, amma ta nuna kan cewa tabbas ita fa hakan take so kuma ta ji ta gani, wanda dai ake tunanin fa a wannan zahirin ba fa lallai ba ne a samu mace mai kama da Maryam. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa idan mace ta sake ta ce za ta yi irin wannan soyayyan, tana tunanin cewa za ta iya yin gamtakatar ta je ta tare talaka fito ta yi tunanin cewa mai kuɗi ne ya zo ya ba sata irin na Al'amin, to fa tabbas fa ta yaudara kanta. Kuma tabbas ana tunanin cewa ba fa lallai ba ne ma a iya samun mace a wannan rayuwar duniyar da muke ciki wanda zaka fito ka nuna mata kai matsiyaci ne, gidan da zaka zauna ma baka da shi, amma kuma mace ta nuna maka cewa ita fa dole dole tana son ka. Idan ma za a samu a wannan zamanin, to fa gaskiya fa sai an tara mutane sama da dubbai, zai wuya a zaro mace ɗaya ko zuwa biyu waɗanda dai ba sa ƙaunar abin duniya su ce su duk wahala duk rintsi za su zauna, domin irin waɗannan abubuwan ma dai ya fi faruwa ne a cikin littafi da kuma irin cikin shirin fina-finai, musamman ma dai na Hausa da kuma Indiyanci. Ga 'yar mai kuɗi ta nace wa talaka, ko kuma ga yarinya ta ce ta duk duniya babu wanda take so sai wannan talakan. Haka dai labarin ya ci gaba tafiya, yayin da shi kuma Faruk ya bayyana kan cewa duk duniya babu wanda yake so sai Maryam. Yayin da aka kai ruwa rana ya rasa ta yi hanyoyin da zai bi domin ganin ya samu shawo kan Maryam. Ita kuma Maryam ta nuna duk duniya ita fa babu wanda take so sai Al'amin. Haka dai ya fara bibiyan 'yan uwa da dangi, su ma 'yan uwa dangi suka yi suka yi suka yi, abin ya fi ƙarfin su, wanda dai da ƙarshe dai suka haƙura har aka samu nasarar ɗaurawa Al'amin aure da shi da amaryar tasa wato Maryam. Daga daidai lokacin da kuma aka ɗaura auren Maryam da Al'amin ne fim ɗin Labari Na na labarin su Maryam da Alhaji Faruk da Alhaji Lawan da ita karan kanta Jamila ya sake sauya zani, Yayin da al'umma suna tunanin wani abu daban, sai daraktan ya ƙara tsundumo da wani abun daban. Ashe dai shi Alamin wannan katsun gumin tantirin matsiyacin, ashe dai babban jahilin tantirin annabi mai kuɗi ne wanda babu wanda ya sani, amma yayi wata basaja domin ya nuna wa duniya cewa shi fakiri ne, sakamakon kawai burinsa ya ga ya samu soyayya ta asali. Shi yasa dai al'umma suke ganin fa idan fa yarinya ta ce za ta sake daga talaka fito, ta dinga tunanin cewa shi ma dai zai bayyana ne kamar Alamin Mai Nasarar, an ɗaura musu aure zai nuna mata shi mai kuɗi ne. Ta fa wannan zamanin babu wani mai kuɗi da zai iya yin salon Al'amin ya bar tarin dukiya don kawai samu soyayya, domin a wannan zamanin kuɗinka shine soyayyanka. In ka ga baka samu soyayya ba kuma kazalika in ka ga ba maka biyayya, to fa tabbas wuta kake karɓa, baka da ko sisi, baka da cin yau balantana cin gobe. Amma matuƙar kaga ana maka soyayya, ana maka biyayya, to fa dole kana da maƙudan kuɗaɗe wanda ka kai ka faɗa a ji. Labari dai yana cikin tafiya yayin da aka dagula wa ita karan kanta Maryam lissafi, kai ba ma iya Maryam ba, kwakwalwar Jamila ma za mu ce ta buga, kai ba ma iya Jamila ba, a tasu karan kansu masu kallo fa abin ya matsi gagarumin dagula musu lissafi, da kowa ya kafu domin ganin an dawo an ci gaba da kallon wannan shahararren ƙataccen shirin Labari Na. Sai a ƙara ganin daraktan ya ƙara fito da wani sabon salo, inda kuma Alamin Mai Nasara ya shiga tunani a halin da ya sa ya fito a tantirin matsiyaci, a halin kuma mai kuɗi ne shi. Kun dai ga yadda ta kaya tsakaninsa da iyalan nasa. Amma sai dai kuma a daidai lokacin da iyalan Mai Nasara suka mutu, har malam ya zo yana gaya masa dallawa malam mari. Wasu ba gani suke fa bai fa dace a ce dan kana da tarin kuɗi kuma da an maka irin wannan mutuwan ka fita daga cikin hayyacinka haka iya marin malamin addini ba. Kuma malamin ya kasance duk duniya shi kaɗai ne yake iya gaya maka magana a duk halin da kake ciki kuma ka ji kuma ka saurara. Ko mai daraktan yake son nuna al'umma a wannan marin da MD Alamin Mai Nasara ya dalla wa malam? Daraktan dai shi ya baro kansa sani, domin duk dai abin da daraktan yake yi akwai wani saƙonni da yake isarwa, sakamakon daraktan ya kasance mutum ne wanda Allah ya zuba wa tarin ilimi, wanda duk abubuwan da yake lissafa sai yake cikin natsuwa da kuma cikin nishaɗi yadda zai ƙayatar da al'umma ba tare da al'umma sun samu wata kafa ba wadda za su iya kushe aikin nasa. Tabbas dai lamarin shirin fim ɗin Labari Na ya matuƙar gagarumin ƙayatarwa, kuma kazalika ya shiga cikin zukatan al'umma, yayin da al'umma da dama suke kafuwa domin ganin an dawo an ci gaba da sako musu Labari Na, musamman ma dai a ga yadda za ta kaya, a ga asalin dalilin da ya sa Alamin ya wannan basajin a matsayin sa na jakin mai kuɗi, ya wannan basajin ya fito a matsayin tantiri wanda cin yau tana masa wahala ma dai balantana cin gobe. Labari Na shiri mai dogon zango ne wanda ya kafa tarihi matuƙa sosai a cikin zukatan al'umma. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon ci gaban shirin Labari Na na wannan satin, inda za ta kaya bayan da matar Alamin Mai Nasara wato Zainab da iyalan nasa suka tafka gagarumin hatsari, wanda kuma a ciki shine za a tabbatar da cewa a'a sun mutu ne ko kuma a'a ba su mutu ba. Sai ku biyo mu domin sauraron ci gaban shirin da kuma wasu sharhi game da wasu tattaunawa tare da wasu muhimman batu, musamman ma dai yadda al'umma da dama suka ta maganganu akan kashe matar Al'amin da darakta Aminu Saira a cikin fim ɗin shirin Labari Na, wanda kuma ba su tabbacin a iyalan gaba ɗaya sun mutu ne ko kuma a'a suna raye. Sai ku biyo mu. Amma masu sauraro, kan mu kai ga sako muku cikakke, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawan sanarwa kamar haka. Labari Na shiri ne mai dogon zango wanda dai yake matuƙar gagarumin ƙayatar da masu kallo, musamman ma dai Labari Na a daidai lokacin da Alamin ya yi basaja har ya samu soyayyar Maryam, wanda dai babu wanda ya taɓa zaton cewa Alamin zai iya samun soyayya, domin a wannan zamanin irin wannan rayuwa yadda ƙauna take abu na matuƙar gagarumin wahala a ga irin yadda mutane da dama za su ƙulla soyayya, musamman ma a ce baka da ko sisi kaga an amince da kai ana son ka, saboda abin na matuƙar wahala a wannan zamani, 'yan matan zamanin nan su so mutum idan bai da ko sisi. Haka zalika kuma shi ma dai Alamin, idan ba ku manta ba, an masa tayin kuɗi har kimanin naira miliyan 10, amma kuma ya ce cewa sau alambaran shi fa Maryam ta riga ta masa halacci, don haka Maryam ta fi masa komai a duniya. Ashe dai Alamin hamshakin kasuwar gumin fatanannen tantirin mai kuɗi ne. Sai daga bisani dai ya bayyana a matsayin MD Mai Nasara. Sannan kuma masu sauraro, kada fa ku manta wannan fa tunanin da ake yi na mutuwar iyalan Al'amin Mai Nasara wato MD, ba fa MD bane ke tunanin. Ba kwa tunanin cewa ita matar tasa wato Maryam ce take tunani a daidai lokacin da ta ji ya ce Mai Nasara kuma MD.
Daga nan ta fara tunanin irin mummunar ƙaddarar da ta faru da shi yayin da ya rasa iyalan nasa. Haka zalika kuma, shin kuna ganin cewa Maryam ya dace da ta rungumi soyayyar Al'amin matuƙar idan ya mata bayani cikakkiya cikin tausayi, ko kuma a'a kuna ganin bai kamata a ce Maryam ta aminta da soyayyan wato sahibin nata da take so a lokacin da yake fakiri bai da ko naira ba? Tabbas dai Labari Na ya kasance shiri ne mai dogon zango da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa. Tabbas Labari Na ya ƙunshi abubuwa da dama. Shirin Labari Na ya matuƙar gagarumin taka muhimmiyar rawa a idanun masu sauraro, hatta wasu malamai ma suka fara maganganu akan irin yadda fim Labari Na ke kai ruwa rana da kuma yadda fim Labari Na yake ja hankulan kaf 'yan arewa, domin kaf a cikin sirrikan fina-finan da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya ba a taɓa yin fim da ya ƙayatar da al'umma suke dakon zaman jira da kuma Allah Allah a sanyo musu shi sama da fim ɗin Labari Na ba. Sakamakon yadda fim ɗin Labari Na ke ƙayatar da masu kallo, domin tabbas Labari Na ya kasance ya dace da a bashi award. Darakta Malam Aminu Saira ya bayyana akan cewa lafin Labari Na shiri ne mai dogon zango wanda shi ma kara kansa a matsayinsa na mashirya fim ɗin bai san iya adadin lokacin da fim ɗin Labari Na zai ƙare ba. Sai dai mutane da dama gani suke fa ba fa lallai ba ne Aminu labarin Al'amin da Maryam da kuma Jamila da Faruk da kuma Lawan ya kai na su Presdo daɗi a daidai lokacin da aka fara. Sai kuma aka ga tare da fuskantar ma cewa wasu gani suke fa wannan labarin na Al'amin da Maryam ya ma fi labarin Presdo da Sumayya da Sirraba Gardama da su Lukman daɗi. Domin ba a yi zaton haka ba, sai Al'amin ya sa al'umma da dama suke son fim ɗin, hanyoyin da darakta ya bi ya shirya fim ɗin domin ƙayatar da masu kallo. Shiri mai dogon zango da ke faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ƙayatar da masu kallo. Tabbas dai fim ɗin ya kasance cikin nishaɗi da kuma faranta wa masu kallo rai, waɗanda kowa yake dako da kuma buri game da muradin gani ya ci gaba da kallon wannan shahararren fim ɗin, wato Labari Na. Aminu Saira darakta ya bayyana wa masu kallo cewa kawai su ci gaba da bibiyan shirin, domin tabbas shirin ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda zai faɗakar da masu kallo. Tun da lokacin da fim ɗin ya samo asali, farko fim ɗin na Labari Na nasu labarin Alamin da Maryam ya fara ne da nuna wa mutane cewa mai kuɗi yakan iya ƙwace soyayya, kuma kazalika ya fara ne akan cewa ya fara nuna masu kallo da kuma masoya shirin Latkoma, akan kuma yana ƙara nuna matasa da matasa su tsaya tsayin daka domin ganin sun samu abin da za su rufa kansu asiri. Matuƙar mutum bai da ko sisi, to fa tabbas ya sa a ransa za a iya ƙwace masa budurwa ko da ana jibi za a ɗaura aure, domin a wannan zamani kuɗi na iya ƙwasan komai. Yayin da daga nan kuma bayan an raba Al'amin da Jamila, aje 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 kuma Maryam ta faɗa tsundumar kogin soyayyarsa saboda ta tausaya masa, duk da yana talaka fakiri matsiyaci wanda bai da ko sisi, wanda 1000 ma wahala take masa. Ita kuma Maryam gidansu alhamdulillah suna da rufin asiri iya gwargwado, amma hakan ta ce cewa ita fa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin. Daga bisani Alhaji Faruk ya bayyana da Jamila da Faruk da Alhaji Lawan suke so su tsaya tsayin daka domin ganin sun ƙara ƙwacewa Al'amin soyayya tashi ta zahiri wadda ya ƙara samu. Sai nan kuma wadda al'umma suka ba tunanin fa a nan ma za ƙara nuna wa kuɗi shi yake siyan komai. Sai darakta ya ƙara canza karatan labarin yayin da ya ƙara nuna masu kallo akan cewa fa ba fa komai kuɗi ke iya samarwa ba, duk kuɗinka duk wadatuwanka ba fa komai ne za ka iya mallaka a duniya ba. Kamar yadda Alhaji Faruk yana ji yana gani ya rasa kuɗin, wai ya rasa masoyiya, ashe kuma daga ƙarshe Alhaji Faruk shi ma direba ne, kamar yadda Alhaji Lawan shi ma ya zama ashe shi ma direba ne. Haka zalika kuma za ta kaya fa kar ku manta akwai wata daru tsakanin Jamila da kuma Alhaji Lawan. Ita Jamila ta ce za ta maka Alhaji Lawan a kotu a daidai lokacin da ta gane cewa ma ashe direba ne. Kai jama'a, ba ta taɓa tunanin akan cewa fa Alhaji Lawan zai kasance a matsayin direba ba. Sai kuma kawai gashi ta take tambayin sa wai direba ne, direban jirgi? Ya ce mata wani irin direban jirgi? Direban mota ne. Kai gaskiya lamarin ba akwai tsalla-tsalla a ciki. Shin yanzu ke ce idan ke ce kika aure mai kuɗi kuma da ƙarshe kika gane ashe saurayin, ashe yaron gidan tsohon saurayinki ne waɗanda kika masa wulaƙanci Yanzu idan ke sikiya nake tunanin wace rayuwa ya zaki haƙura ne ki ci gaba da zama da shi, ko kuma a zaki tare daru ki ce alkuɗan sai ya sake ki, ko kuma zaki maka shi a kotu ne? Saboda ku ji Jamila fa har fa cewa Lawan take fa mayaudari. To wai idan mayaudari ne, shin tsakanin Lawan da Jamila waye mayaudari ne? Wai waye ke son kuɗi ne? Za ta ce an yaudare ta da kuɗi, ita da ta bar soyayyanta an sa mata rana ana cuku kwanaki kaɗan a ɗaura aure. Daga ita da mahaifiyarta suka bijire a lambaran sai mai dala. Amma wai Jamila ce take magana wai Alhaji Lawan ya yaudare ta saboda ya bayyana a matsayin direban Al'amin. Kai, amma abin fa akwai abin tausayi. A ce ki gama tsalle-tsallen ki ƙarshe ake direban tsaurayin kika aura. Kai, kuma yanzu kuma tunanin a wannan abin da ya faru, kuma tunanin a wannan zamanin zai yiwu mutum na da tarin kuɗi irin Alamin ya juya ya koma talaka fito matsayaci yana aiki a tasha a dinga walakanta shi duk dai kawai saboda ya samu soyayyen gaskiya. Kai, gaskiya fa labari na akwai kallo a ciki, kuma akwai abubuwa masu matuƙar ƙayatarwa. Yasa dai muke so da ku ci gaba da bibiya domin tabbas abin zai matuƙar gagarumin baku mamaki. Kai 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 kai, tabbas labari na fa ya kai labari na. Allah nake gaya muku labari na wai wai wai. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiya. Yau ne dai za a sako muku, yau dai za a kalli labari na, za a ga yadda za ta kaya. Shin an sheƙe matar Alamin ne azamin da suka yi, ko kuma a'a ba sheƙe ta ba, tana nan da lafiyanta cikin kwanciyar hankali? Da shi ne dai ya zama jarumin cikin shirin labari na na wancan lokacin. Amma kuma daga bisani Raba Gardama ya fito ya dagula masa lissafi. Duk da dai Presido ya kasance cikakken jarumi namiji kuma mai takama da kuɗi, amma hakan bai sa Raba Gardama ya gigita masa lissafi ba, domin tun bai haɗu da Raba Gardama ba ya ji gaba ɗaya ma kamar ya fara sarewa akan lamarin Raba Gardama. Ita ma dai karan kanta Sumayya abin Raba Gardama ya citira, yayin da ita ma karan kanta ta fara gigicewa kan lamarin Raba Gardama. Sai dai idan ba ku manta ba, a gurin da wancan labarin Sumayya da Presido da kuma Raba Gardama ya tsaya, a daidai lokacin da an nuna Presido dai dole dole sai dai haƙura da Sumayya ya garzaya Turai domin a je a masa aikin ƙwaƙwalwa. Ita kuma Sumayya dai tun ta nuna ba ta son Raba Gardama, daga ƙarshe kuma ta faɗa cikin tsundum cikin kogin soyayya da Raba Gardama, wanda daga bisani har aka turo iyaye aka sanya ranar aure. Ana cikin ɗaurin aure ne dai, a nan ne dai aka tsaya a labarin su Sumayya da kuma Presido tare da Raba Gardama, wanda al'umma suka fara cece kuce, wanda har aka fara tunanin cewa ba fa lallai ba ne sabon shirin labari na da aka sake shiga a cikin labari na zai kai wancan na baya daɗi da kuma matuƙar al'umma su suna kafar so su ƙara gani. Sai kawai kwatsam shahararren darakta Malam Aminu Saira ya buzuro da labarin Jamila Mayyan Kuɗi, wato dai Mayyar Dala, ya buzuro da labarin Alhaji Faruk da kuma Alhaji Lawan da shi kuma Alamin ɗan tasha, wanda dai ya fito a talaka fitub matsiyaci, wanda naira 1000 ma karan kanta wuya take bashi. Sanadiyan talaucin da ya masa katutu, talauci ya masa kakayi na ECS, akan ma ya sa har ya rasa soyayyar tasa ta farko, wato Jamila, wanda Alhaji Lawan ya fito ya ringa nuna mata dala da kuma farare, wanda nan take dai tuni aka sauya baya aka nuna musu cewa tabbas fa kuɗi na iya siyan komai, yayin da ita kuma talauci a wannan ɓangaren ba ta yi tasiri ba. Ana dai ana tafiya ana tafiya, kwatsam kuma sai ita Maryam ta nuna kan cewa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin, duk da irin talaucin da ke damunsa da kuma tsiyar da yake ciki, amma ta nuna kan cewa tabbas ita fa hakan take so kuma ta ji ta gani. Wanda dai ake tunanin fa a wannan zahirin ba fa lallai ba ne a samu mace mai kama da Maryam. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa idan mace ta sake ta ce za ta yi irin wannan soyayyan, tana tunanin cewa za ta iya yin gamtakatar ta je ta tare talaka fito ta yi tunanin cewa mai kuɗi ne ya zo ya ba sata irin na Al'amin, to fa tabbas fa ta yaudara kanta. Kuma tabbas ana tunanin cewa ba fa lallai ba ne ma a iya samun mace a wannan rayuwar duniyar da muke ciki wanda zaka fito ka nuna mata kai matsiyaci ne, gidan da zaka zauna ma baka da shi, amma kuma mace ta nuna maka cewa ita fa dole dole tana son ka. Idan ma za a samu a wannan zamanin, to fa gaskiya fa sai an tara mutane sama da dubbai, zai wuya a zaro mace ɗaya ko zuwa biyu waɗanda dai ba sa ƙaunar abin duniya su ce su duk wahala duk rintsi za su zauna. Domin irin waɗannan abubuwan ma dai ya fi faruwa ne a cikin littafi da kuma irin cikin shirin fina-finai, musamman ma dai na Hausa da kuma Indiyanci. Kaga yar mai kuɗi ta nace wa talaka, ko kuma ga yarinya ta ce ta duk duniya babu wanda take so sai wannan talakan. Haka dai labarin ya ci gaba tafiya, yayin da shi kuma Faruk ya bayyana kan cewa duk duniya babu wanda yake so sai Maryam. Yayin da aka kai ruwa rana ya rasa ta hanyoyin da zai bi domin ganin ya samu shawo kan Maryam. Ita kuma Maryam ta nuna duk duniya ita fa babu wanda take so sai Al'amin.